Ya je layin gas, kaga an aiki liman sai mata mala, ana ganewa? Eh, kuma ya ɗauka ya ɗora a kai ya tafi. Liman fa, ai mata da kake ganin su, to su kaɗai ne ba su ragawa liman. Kowa na ganin girman liman, amma mace sai dai ta ɗauko ɗan gwangwanin gas ta aje, ta ce ba gas ya ƙare. Liman ya ɗauka ya kawo, ta kawo mai buhu na masara, ya je ya ɗauka ya kawo. Ruwa ya ƙare a gidan nan, ta miƙo masa bokiti. To in ya ƙi zuwa, ita za ta da kanta ai. Da aka gara liman ya je ya killace darasinsa a gida, ko ba haka ba? Su mata ya kamata a raga wa limamai, ko da za a aike mu, a aike mu, amma a ƙyale limamai. Yawwa, amma aka ga liman ya je aike sai mata, kuma dole ya je. To ya iya ta aike basarake ma, in dai mace ce basarake, sai dai ta aike shi je ya aiki wani, amma sai ya karɓa a hannunta. Mai sarauta mace ta aike shi kuma ya karɓa ya je. A can hanya in ya ga menene abin da bafade ka zo nan, ya zazzare mai dubai. Ba haka ake yi ba. Shi ba an zare mai ido ya zo wajen wanda ya rena ko ya zo yana kumburi, ana ranka ya daɗe mai martaba, kai bari wannan, zai ka siyo min kaza ka kawo min ni. Yawa, ba zai ce ka kai mata ba, ka siyo ka kawo min. Ya karɓa a hannun shi ya ɗauka ya kai, ranke daɗe gashi. Ta ce to cire rawanin nan goya ni. Ka tambayi sarakuna ka ji, inda za ka iya su gaya maka yadda ake. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya jama'a, idan mutum yana auna abu da kansa ne, fahimtar da Allah ya yi masa a kansa, ba zai gane daidai ba. Shi yasa Allah ya kawo misali wanda zai zama zassauƙi ga kowa ko? In dai don haihuwa babu uba ita ta sa aka kira Isa ɗan Allah, to Adamu ya cancanta a kira shi ɗanwa ɗan Allah. To amma ina